To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da na yi mana shimfiɗa dangane da maudu'in mu na yau. Za mu tattauna akan badakala da kuma zargi da ake wato zargin wato a ma'aikatar nan ta jinƙai, wanda tuni shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, bayan matsi na wato 'yan Najeriya da suke ta kiraye-kiraye na cewar a sauke wato ita Minista Betta Edu, wanda tuni shugaban kasa ya dai ce a je a yi bincike a ga menene zahiran abin da yake faruwa. Wannan shine abin da za mu tattauna a kai. Idan kuma lokaci ya samu, za mu duba wasu batutuwa ɗin. A yau mun karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Don haka duk abin da shafi kuɗaɗe da kuma wato wannan ɗinsu, shi yasa muke gayyato Honorable, domin masani ne a wannan fanni ɗin. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Abdul Fatai.
To alhamdulillahi, bari mu kalli dokar na ta kafa ita wannan ma'aikata ta wato ma'aikatar jinƙai, wanda a lokacin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ne aka kafa wannan ma'aikata din, wanda kuma ministanta na farko ita ce Hajiya Sadiya Umar Faruk. Ayyuka da dama suna ƙarƙashin wannan ma'aikata din, kamar wato a tallafi na lokacin da aka shiga wani annoba, mun batun ciyar da 'yan makaranta, da kuma waɗannan shirye-shirye na su conditional cash transfer, duk yana ƙarƙashin wannan ma'aikata din. Mu kalli daga kafa wannan ma'aikata zuwa yanzu, a iya cewa kwalliya biya kuɗin sabulu ga 'yan Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato ba za a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba, saboda watan yadda aka ita kirkiro wannan ma'aikatan, aka mata minista ta musamman. Da ai ba minista, akwai wa'annan suna ƙarƙashin wasu, wasu na ƙarƙashin vice president, wasu na ƙarƙashin muhalli. To da aka zo aka kirkiro, aka yi mata minista, wanda farkon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya fara mata minista. Kaga yadda ake fama da ita tsohuwar ministan da irin kuɗaɗen da ya halaka, ya halaka, ba inda ma za a same su, sai dai a yi ta tunanin ko za a same su din. Ana cikin haka aka sake samun wata mata ita ma wanda tana ƙarƙashin wannan ma'aikatan, Hajiya Halima, wanda tana riƙe da wani parastatal wanda ke ƙarƙashin wannan ma'aikatan, wanda nan take shugaba Muhammadu Buhari, sorry, shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sallame ta daga aiki, wadda wasu suka ce sallaman ma ba a bi ka'ida wajen sallamanta ba. To mu ba maganan bin ka'ida wajen sallamanta ne ma ya damu 'yan Najeriya ba. Babban abin da ya dame mu shine wannan magana cin hanci da rashawa da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Abubuwan da ke kawo cin hanci da rashawa wato suna da yawa. An lalata a system a ƙasar nan gaba ɗaya, gaba ɗaya an mai da shi komai ya zama cin hanci da rashawa. Waɗanda za mu fara blame akan cin hanci da rashawa su ne malaman addinan nan guda biyu, addinin Musulunci da addinin Krista. Su ne babban waɗanda za mu fara zargi da barin mutane. Masha Allah da ka tambaya cewa me yasa. Malaman addini su suke sa mutane ma wasu su zama masu cin hanci da rashawa. Misali, idan mutum yana gabana, idan mutum Allah ya sa ya zama gwamnan garinsu, za a dinga sa shi a dinga kai masa wasu takardu, ya ɗauki kuɗin al'umma ya je ya bayar a coci ko ya je ya bayar a masallaci, wanda duk waɗannan kuɗaɗen baya daga cikin kuɗaɗen da aka yi bajet da shi ko kuma ya alkawari ko a kamfen akai. Waɗannan kuɗaɗe ne na al'umma.
Kenan a matsayin gudumawa.
A wajen gudumawa, ko ba shi da ikon ɗaukan kuɗin al'umma ya ba da wani gudumawa a masallaci ko wa coci.
ya ba da wani
Babu shi. Duka gashi sun yi budget kullum, kowane gwamna yana tsammani a ƙasar nan sun yi budget. Ban je a cikin budget din wani ya ce wannan kuɗi na ware shi domin wa'annan abin nan ba. Kuma mutane ba sa iya fahimtar cewa waɗannan kuɗin fa Allah zai tambaye su. Ba wai don ka ɗiba ka gina masallaci, don mu muna musulmai, ka ɗiba ka bara coci don akwai amma biya addinin Kirista, ka ce wai ka adalci ba. A'a, kuɗi ne na al'umma. Waya za a ce a ɗauki kuɗi a aikin hanya, kai ka ɗauki kuɗi a jiya tsaro, ka ɗauki kuɗi ka je ka gina masallaci ko ka gina coci da shi? Farko abin da ya sa ce malaman addini su dinga kyaman wanda ya ci hanci da rashawa, su daina kawo shi, su daina sa shi a cikin hidimansu, su dinga kyamansu. Idan suka kyamace su, al'umma za su kyamace su. To su ba sa kyamatan su. Kwanan nan na ga wani bidiyon wani malami ya tafi Saudiya yana addu'a ma wani gwamna.
Allah ka dawo da wani gwamna, Allah ka dawo. Malamin addini mai ce a ji tsoron Allah. Wannan gwamnan da yake masa addu'an ana zarginsa da cin hanci da rashawa. To wa'innan malaman addini su taimake mu, su ji tsoron Allah, su daina kiran wa'innan da ake zargi, suna kiransu, suna kuma sa su suna ɗaukan dukiyar al'umma suna kashewa. Su tsaya su dinga musu addu'a, su dinga musu wa'azi cewa waɗannan dukiya da kuke tabawa, Allah zai tambaye ku.
A wani bi din ma akan ɗabi, akan da ka kawo wannan gaba, akan kwashi kuɗin gwamnati din a ji a tura wasu tafi ƙasa mai tsarki domin yi wa shi wannan mutumin da ya tura su yi masa addu'a, wanda kuma da kuɗin gwamnati ake ɗiba.
Kuɗin gwamnati ne. Kuma baya ciki. In ma kana son kai haka, ai ga sauƙi ya samu. In za ka ba da miliyan 100 a coci ko a masallaci, ka kai majalisa ka ce su baka approve, za ka ɗauki wannan kuɗin ka je ka kai masallaci ko coci. Abin da nake kira, ba wai yanzu haka za ka ji wasu sun kafurta mutum cewa baka abun nan. Ka san akwai wanda su suka ɗauki kansu su ne suke da wutan, su suke da aljanna. Wanda suka ga dama su sashi, wanda suka ya saba musu su ce dan wuta ne. To abin da ni nake kira shine su taimake mu, wannan yaƙi da cin hanci da rashawa ya zama mana aloba. Wannan yaƙi da cin hanci da rashawa ya kashe ilimi, wannan cin hanci ya kashe tsaro, wannan cin hanci ya kashe zaman lafiya, wannan cin hanci ya kashe kiwon lafiya. Duk cin hanci ne ya kashe waɗannan abubuwa ɗin. Waɗannan kuɗi da mutane suke, wato abin da zai baka tsoro shine yau idan da Allah ya sa ina a ce misali ina cikin ministocin nan, to za ka ji inda na fita sai aka ga wa'annan rigunan da na shiga da su shi na fita, sai a dinga cewa wannan ko a cikin me kuka sashi ba zai arziki ba. Mutum ya riƙe minista ya dawo yana kwana a gidansa da muka san shi, saboda an ɗauka cewa kawai in ka je gurin ka yi kuɗi. Duk duniya ba wanda yake kuɗi da kuɗin gwamnati. Kasuwanci ake yin kuɗi. Wanda zai kasuwanci ya fita ya je ya yi kasuwanci. To mutane sun raja a cewa kawai ka je ka yi aikin gwamnati a baka kuɗi. Iyayenmu sarakuna da suke ba wa waɗanda ake tuhuma da zargin cin hanci da rashawa su ɗauki sarautar gargajiya suna basu, suna encouraging mutane cewa ka je ka yi sata. Iyayenmu sarakuna su kiyaye, su kiyaye waɗannan abubuwan. Akwai wanda a wani tsohon Accountant General ana zarginsa, mutumin da ma har ya kusan faɗa da bakinsa cewa ya aikata, ana zarginsa, amma har an ba shi sarautar gargajiya. Maimakon da in yana da shi a ƙwace, a tuɓe masa rawaninsa a ƙwace, amma sai a bari.
a tuɓe masa,
Abin da yake ba mu tsoro, suna koya wa yara cewa kawai in ka zo ka zama ka yi sata ka zama wani abu. Waɗannan cin hanci da rashawa, yanzu ma'aikata ɗaya ne, tsohuwar minista da sabuwar minista, kuma dukansu mata su uku ake zargi. Dukansu. Wancan Sadiya Umar ga zargin da ake mata, har yanzu bata zo ta ƙara ce ƙara kanta ba. Wannan sai ga wasu takarda ya fito.
Bata ma samu zuwa kotu ba saboda wai an ce halin na rashin lafiya.
Eh, Allah ya bata lafiya. To amma waɗannan da take kan kujeran, abin da mu muke so, tunda demokradiyyar nan muke yi, idan aka zarge ka kawai ka sauka daga mukaminka, ka sauka daga mukaminka, ka bayar saboda a samu bincike. Duk duniya inda su Amerika, su ƙasashen da muke kwatantawa da su din, idan aka zargi mutum zai sauka ne, zai excusing kansa saboda a samu a yi bincike Da kyau.
da kyau.
Amma mutane ne fa jirgin soja bisa kuskure ya je kashe mutane a Kaduna, har yanzu ba sajan da ya ce barin sauka saboda wannan abu. Me yake kawo haka? Cin hanci da rashawa. Ya kamata a ce duk mutumin da ya sakace aikinsa ko aka zai sauka honorably, ya ce na sauka, na gaza. Amma har yanzu wancan mutane da aka kashe, wallahi ba wanda ya sauka, ko da sajan na soja. Kuma ga wannan mata ministan jin kai, ga zargin da ake miki, ya kamata ba sai ma shugaban kasa ya kore ki ba, sai ki sauka honorably, ki koma gefe, da ke da permanent secretary da duk wanda yake da ikon sa hannu a takardar nan ya sauka ya koma gefe.
A honorable, barin dan mai da mu baya kaɗan. Kayi maganan wato su malaman addini da kuma malaman addinai da kuma sarakunan gargajiya suna da rawar da suke takawa wajen taimakawa wajen wato ci gaba da yada wato barnan nan na cin hanci da rashawa. Sai kuma idan na fahimci kalmar da kai amfani da, sai kuma batun maganan su wato a Mutanen gari na cewar za ga suna ta zargin cewar wane ai yanzu shi ba mai arziki ba ne, wane shi yanzu mutum ne kaza da kaza, ya ji ya gama minista shekara ji a yau da dai makamantansu. Waɗannan matsaloli da muke ta ganin cewar misali sun dabaibaye ƙasa, kuma akwai hanyoyin da za a iya bi, musamman ma ita hukumar nan ta cin mai yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma hukumar bin diddigi na kashe kuɗaɗen ƙasar nan da akwai gudawa, akwai rawar da za su iya takawa wajen daƙile waɗannan ababe, duk da masu ma a baya can an zargi hukumar shugabannin waɗannan hukuma na cin hanci da rashawa ɗin da dai makamantansu.
Bari in dawo yadda ka faɗa kan malaman addini. Inda malaman addini na za su taimake mu, suna kyamatan wa'innan mutane. Ana kyamanka, ana A ƙi karɓa, a nuna kyamanka.
Ka ba da kuɗi a ƙi karɓa.
Kamar yadda idan mutum ya kuskure ku kai shi wuta. To ku wa'innan da suke cin hanci da rashawan, ku kyamace su ku gani. Za ku taimaka ma yaƙi da cin hanci da rashawan nan. Idan mutum ya zama, kada mutum don yana gabana ku gayyace shi taro, ku sa ana lancin, ya ɗauki miliyoyi ya bayar, tun da daman ba shi ba Dangote ba ne, ba kasuwanci yake ba, kujerar gwamnati yake. Ku kyamaci ɗaukan waɗannan kuɗin ana baku. Na biyu shine sarakunan gargajiya su kiyaye ba wa mutumin da yake ake zarginsa da cin hanci da rashawa. In ana zargin ka, ku ƙwace rawanin da kuka bashi, ku ƙwace rawanin da kuka bashi a hana. Na uku shine maganar da kai na wato mutane sun yarda cewa cin hanci da rashawa ta zama part of rayuwa, domin idan mutum yana riƙe da mukamin gwamnati, abin da ake dubawa kawai ya zama mai kuɗi. Yau misali a ce Tinubu ya rantsar da ni a wani abu, gobe waya na zai cika ne da taya ni murna, ba wai a mini addu'a Ubangiji ya sa ka gama da wannan jarabawan da Allah ya jarabce ka lafiya ba. A'a, in zama mai kuɗi, yan uwana su zama masu kuɗi, kowa naka jikinka zama mai kuɗi, a ga canji a jikinka, a ga canji a yan uwanka. Shine kawai za a yi ta damunka da waɗannan kiraye-kiraye. Ba wani ba mai maka addu'a ya ce wannan kujeran da Allah ya jarabce ka ka samu, Ubangiji Allah ya sa ka gama lafiya, dan Allah kada ka cuci mutane, kada ka ɗauki dukiyar mutane. Ba wanda zai maka wannan magana kwata-kwata. Shi yasa ni nake ta ƙarfafa cewa malaman addini su taimake mu, malaman addinin Musulunci da malaman addinin Krista su taimake mu, don wa'annan addinan su ne mafi girma a Najeriya, su taimake mu. Akwai wa'anda ba su yarda da addini ba, ban san wane ne zan ce su sa su taimake mu ba. To wa'annan da suka yarda da addini, akwai Allah, su ji tsoron Allah su taimaka mana da yaƙi da in ba su ba, ba wanda zai iya wannan
To honorable, ta yana za su yaƙi wannan al'amari?
Wallahi su kyamace su, su daina kiran su a komai.
Su daina kiran su taro.
Su daina kiran su komai. Idan yau aka baka minista ko kana gwamna, su barka kai je kai.
Honorable, za su iya watakila su iya ba su a cikin aljihunsu na watakila salarin su da ake ɗiba.
Shikenan. In ka bayar a cikin aljihunka, dama Allah baya karɓan aiki sai mai tsarki. Allah sarkakakken sarki ne. Baya karɓan aiki sai yanzu an kira ka lancin, an ce kai ne gwamna, ana lancin na wani addini a state ɗinka, sai ka zo ka ce na ba da 600,000.
Rabin albashin.
A cikin albashi na na bayar gudumawa.
To ranar nan kai sunanka shine lamba ɗaya na wanda a dinga magana ko ina.
Ka bayar wannan zai fi ba za ka fi ma samun lada da ka ɗibi miliyoyin kuɗin al'umma ka je ka bayar. Ka bayar da 600,000 nan cewa albashinka ne ka bayar. Bari in gaya maka wani, ba sai na faɗi kama suna ba. Akwai lancin da wata ƙungiya na addini ta yi a Bauchi shekaru da dadewa, ba zan faɗi shekarun ba. Akwai wani sanata daga ciki, yana sanata ne mai ci. Akwai kuma wasu sanatoci, sauran sanatoci biyu da ke Baucin da wasu da aka gayyata. Shi da ya tashi sai ya ba da 250,000.
Shi sanata?
Shi sanata.
Mai ci.
Mai ci.
To.
Mutane suka ga alaka na da shi, waɗanda suke gurin suka ce, "Kai, wani ya ba mu Kunya.
kunya.
Yaushe za a ce ana lancin, ga wasu ma house member, house representative member ya je ya ba da miliyan kaza, amma shi 250,000." Sai na zo na same shi a gidan shi a Abuja, na ce, "Ranka daɗe distinguish, an yi lancin na addini, an ce ka ba da 250." Ya ce, "Eh, haka ne." Na ce, "Gashi an ce wasu sun bayar." Ya ce, "Eh." Ya ce to shi kansa ya daure. Ya ce malaman addinin nan su ne suka ce mana Allah baya karɓan aiki sai mai tsarki. Kuma waɗannan a cikin albashi na, tun ina son Allah ya karɓa, sai na ɗauka a cikin albashi na sai na bayar. Wannan hakki na ne, a cikin albashi na na ɗauka na bayar.
In na je na ɗauki wa'ancan da suke faɗi wanda ba a cikin ba shi barin samu lada ba, domin bakin al'umma ne, a cikin albashi na na ɗauka na bayar, amma kaga ya zama faɗin ce kafi su gaskiya. To da za a samu irin waɗannan sanatocin, a samu irin waɗannan gwamnonin, in ya je launching ɗin ya ɗauki iya abin da ke cikin albashinsa. In ya so ya sai na sallamar da albashina, na sallamar da albashina na wata ɗaya ko biyu. Yanzu ga gwamnanmu wannan da zan ya faɗa, ya ce ya sallamar da albashinsa na wata kaza saboda yaƙi da 'yan ta'adda. Kaga wannan ya amfani da hankali kuma zai samu
Tun da ba batun maganar tsaro ne da ya shafi harka, zai iya ɗaukan kuɗin gwamnatin kuma ya bayar.
Zai iya ɗaukan kuɗin gwamnati, amma ya ɗauki albashinsa ya bayar. To irin shi ne muke kira. Ita cin hanci da rashawa
ba wai kawai a ɓangaren ma'aikatan gwamnati
ba a ɓangaren ma'aikatan gwamnati ba. Wato iyayenmu malamai su nutsu su fahimci abin da muke kiran, ba wai kawai in mun yi kuskure su dinga kafirta mu ba. A'a, su dubi irin waɗannan wajejen da suke da su ma suke da nasu kuskure. Don mun yi program a nan, na ce malamai su daina shiga harkokin Siyasa.
siyasa.
Wasu malaman ba su fahimta, ana cewa ya za a ce kada su shiga harkokin siyasa. Wani malamin ma ya ce wai mu ma muna shiga harkansu. Sai na rasa menene harkansu. Addini nan namu ne, ba naka ba ne. Don yau na fita na yi wa'azi, ba za ka ce ban isa ba. Amma kai da kai aikinka shine addinin nan, shine kana wa'azantar da muna kuskure, kada ka yadda ka shiga abinda zai kiman ka zai zo. Yau in ka malami ya shiga siyasa, ya zo ya yi magana, wani ya zage shi, ba za mu ji daɗi ba. Ita siyasar nan har yanzu bata nuna da wani ba zai ci mutuncinka ba. Ba ma son a ci mutuncin malaman nan, iyayenmu ne, muna son a dinga girmama su ne. Muka ce su kiyaye, ba mu ce kuma in an ba su mukamin gwamnati kada su karɓa ba. Ai an ba wa malamin addinai da yawa, an ba wa reverend, an ba wa sheikh minista kuma. Akwai sheikh guda biyu da na san sun yi minista. Akwai wani a Amina lokacin Goodluck Jonathan ya yi minista, ga wani daga Gombe ya yi minista a lokacin Buhari. Akwai kuma reverend father da suka riƙe pastor, ga Pastor Usana Nguru da ya riƙe
ko shi mataimakin shugaban kasa ma.
Ga mataimakin shugaban kasa, pastor. To kaga waɗannan ba shine muke ce kada a yi ba, amma malami ya mai da masallaci ko wajen ibadansa na coci ya mai da shi gurin kamfen na siyasa, ba ma bukatan shi. Amma ya zai tsaya a zaɓe shi ba laifi ba.
To mutanen gari su kuma ta ina za su ba da nasu guduma?
Mutanen gari inda za su ba da nasu gudumawa, su daina rututu zuwa gurin wanda aka ba shi mukami. Domin idan aka ba mukami wa mutum, kuna roƙon Allah ya sa ya gama lafiya, ba ku dinga zuwa ku ce wai yayi muku kaza. Dan abun kwalbati ba aikinsa ba ne ku ce ya zo ya yi abu kaza, ya zo ya yi. Ita cin hanci da rashawan nan ita ta lalata mana a tsaro, Abdul Fatai, ita ta lalata mana ilimi, ita ta lalata mana lafiyarmu, ita ta lalata mana zamantakewa, ita ta lalata mana komai. Idan da za a yaki cin hanci da rashawa ita kadai, ƙasashen Amerika da kake ji suka ci gaban nan fa ita kadai suka yaka. Wannan cin hanci da rashawa ita kadai suka yaka, mu kuma mun kasa yakanta. To mutanen gari, kamar yadda ka faɗa, mutanen gari gudumawan da za su bayar shine su ma su daina cin hanci da rashawa. Yau in ka ɗauki mutum ka bashi aiki, ko da direban ka ko kuma wani mai aiki, yana neman inda zai cutar da kai. Wai kai kana samun kuɗin banza ne, shi ma bari ya samu na banza a jikinka ya cutar da kai. Kuma su daina takura ma wanda duk Allah ya bashi mukami, su dinga nuna cewa ya dai je ya gama lafiya, kada su zo suna neman wani abu a hannunsa. Amma kai ma da Allah ya taimake ka ka samu din, kada ka toshe kofanka ga mutane, ka ba su dama su zo suna walwala da kai, amma kada ka taba kuɗin gwamnati. Su kuma su kiyaye, su kiyaye, talaka su kiyaye, domin zuwa kuna tara masa ƙasa, kuna masa abin da yana ɗiban dukiyan al'umma yana baku, kuma ƙasa na shiga uku, lafiyanku na shiga uku, tsaronku na shiga uku, saboda shi kun takura masa. Duk wani abu za ku ce shi yayi. In su suka rage, Allah ya taimake mu. Babban shine ni nake kira malaman addini, Su dage suna musu wa'azi, su dage suna kyaman su. Idan suka kyame su, talaka zai kyamace su. Amma idan ku ba ku kyamace su ba, talaka ba zai kyamace su ba. Ku kyamace su, ku daina kiran su launching, ku daina yin wani abun da zai sa su ga su wasu ne. In aka kyamace su, suka zo suka zauna su kadai, za su daina wannan. Cin hanci da rashawa ya dame mu a ƙasar nan.
To, mu koma ita ɓangaren hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin.
Farko, kada a kawo mutum don son rai. Kada mutum ya je ya nemi wannan kujeran. Duk wanda za a bashi wannan gurin ya zama na by surprise, shi bai sani ba, ba da alaka da bai mulki ba. Yanzu Goodluck Jonathan, ba wai abin nan ba, ban taba yin PDP ba, amma ya burge ni lokacin da zai kawo Attahiru Jega a shugaban hukumar zaɓe. Ya ce mutumin da zai kawo ba da alaka da shi, bai ma san shi ba, ba wani abin da ya taba alaka su. Ya kawo Attahiru Jega ya riƙe hukumar zaɓe ta ƙasa, kuma kowa ya ga yadda Attahiru Jega ya yi ƙoƙari ya yi gudanar da aiki. To idan da za a dinga yi a shi hukumar EFCC din, a ɗauko mutumin da by surprise, wanda ba shi da alaka da gwamnati, a kawo a bashi, kuma a cire maganar siyasa, ba shi da alaka da gwamnati.
daga
Ni na fi son ma a ce ɓangaren shari'a ita take kawo wanda zai shugabanci wannan gurin. Na fi son a ce alkalin alkalai na ƙasa, alkalin alkalai na ƙasa ya kawo mutum, ya kawo sunayen mutum uku misali, a kai majalisa su tantance su, a kai shugaban ƙasa ya ba da approval. Ya zama rukuni ukun nan duk suna da hannu wajen kawo mutum. Shi alkalin alkalai ya kawo, sai ya kai wa majalisa su tantance kawo mutum uku, a kai wa shugaban ƙasa ya zaɓi mutum ɗaya. A bar kawai shugaban ƙasa ya ɗauko, ko wani ya kawo wa shugaban ƙasa, ko a naɗa mutumin da akwai dokoki, amma wasu lokaci a take dokokin a yi, saboda daga nan ake samun cin hanci da rashawa din. A daina barin mutumin da wai yana alaka da wani kafin a sashi, a ɗauko mutumin da zai zama by surprise. Yanzu shugaban ƙasarmu mutumin Lagos ne misali, sai ya zo ya ɗauko mutum a Bauchi, misali nake yi, wanda ba alaka ma, ya zama na bayi da alaka da shi. Amma kada kana Lagos a ce ai ka ɗauko wani ko tsohon kwamishinan ka ko wani wanda dai ka san shi kawai, shikenan ka sake bashi. A'a, tunda kai uba ne a kasan, ka lalumo. Wallahi yau kace a kawo maka mutane marasa cin hanci da rashawa mutum 1000 a Najeriya nan, za a kawo su.
Gaskiya ne.
Wallahi za a kawo su.
Kwarai da gaske.
In aka kawo su, sai ka ɗauka a ciki a zo a sa. Banin dawo maganan wa'innan matan da kake dan da shi muka fara. Bai kamata shugaban ƙasa ya ce ya ma bar matan nan ta ci gaba da zama, a ce a yi bincike tana kujeran ba.
Ita minista Betta
Ita minista, ko da zargi ne, ta koma gefe da perm sec ɗinta, a canza shi, a canza duk wani daraktan da yake da sa hannu akan wannan takardar da ta bullo din, a canza su, a kawo wasu mutane daban, ko a ɗauki wannan ministry din a ce to, ministan mata, ki kula da wannan gurin kafin a gama bincike. Misali, a ce to, ministan mata da matasa, ki kula da wannan ministan jinkai din kafin a gama bincike. In ba a same ta da laifi ba, a mai da ita kujeranta, a kuma ba ta haƙuri.
Ta ci gaba da harkokinta.
In an same ta da laifi, a hukunta ta. Sadiya kuma da ba ta da lafiya, duk ran da ta samu sauƙi a kawo ta. In tana da laifi, a hukunta ta, don kada ya zama irin na Diezani, don matan nan suna da wani irin tunani, sun ce abin da muka yi za su iya yi har ma su fi mu. Mu yanzu kan mun yadda. Ga Diezani gudu ta yi ta tafi, ta je ta zauna a can, a ba ta da lafiya, a ba ta da lafiya, a ba ta da lafiya, har shekara 8 na Muhammadu Buhari ya kare ba ta dawo ba. Ga Sadiya ita ma yanzu ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya, don rashin lafiya yana iya kama kowane mutum, kuma ba ka shirya masa.
Kwarai da gaske. To, a daidai wannan lokaci bari mu je hutu rabin lokaci. In muka dawo za mu duba ita minista Betta Edu da kuma wasu batutuwa din. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ga yadda tattaunawar take kasancewa tare da Honorable Umar Musa Gital, inda muke tattaunawa batun badakalar da ake tafkawa a ma'aikatar jirgai da wasu zarge-zarge, kana kuma inda shi bakon namu ya fada cikin, wato ya faɗaɗa maudu'in dangane da yadda ya ɗauko cin hanci da rashawa da yadda yake wa illa, da ma yadda malaman addinai da kuma sarakunan gargajiya da al'umman gari suke taimakawa wajen cin hanci da rashawa, da inda shi bakon Honorable ya ba da shawarar cewa idan da malaman addinai za su kyamaci waɗannan mutane da suke ɗiban kuɗin gwamnati suke bayarwa da sunan gudumawa a saka a harkar addini. Ya ce da an samu sararawa kuma su abin shafi ɓangaren tsaro, a ɓangaren su wato sarakunan gargajiya su daina ba da mukamai, misali a baka sarauta da sunan kaza da kaza, ko kuma idan kana da shi ba, idan har an zarge ka an kama ka dumu-dumu, to kawai a wato tuɓe maka rawani da dai makamantansu. Za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ɗaura muka sai mu ci a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kun ji inda tattauna da take kasancewa tare da Honorable Umar Musa Gital, wanda muka tattauna muhimman batutuwa da yawan gaske. Maudu'in namu dai shine badakalar da ake tafkawa a ma'aikatar jinƙai. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da.
To alhamdulillahi, baya ga zargin ita tsohuwar minista Sadiya Umar Faruk, duk da ma da a cikin tambayan duk ka haɗa su ka amsa su, mu kalli ta wannan minista Betta Edu, wanda dududu gaba ɗaya wata nawa ne da yanzu har ake zarginta da badakalar naira miliyan 500 da wani abu daga ta tura shi zuwa wani asusu na ƙashin kai.
To ai shine na faɗa, Abdul Fatai, bai kamata tana kan kujeran ba. Idan tana kan kujeran nan, za akwai wasu bayanan da ba za a iya samu ba, za ta yi maza maza ta Toshe su in ta aikata haka.
rufe su.
Tun da gashi Accountant General da ya ta ce bata biya ta ba. Accountant General ta ce ta ƙi honoring wannan takardan, domin ba da za a ce takarda wannan kuɗi, zunzurutun kuɗi a zuba a account ɗin individual, saboda ba a san me yayi ba. Da a ce ga aikin da mutum yayi shine, amma tunda masu magana masu kare ta sun fito suna kare ta akan wannan magana, amma a bari yadda bincike zai gudana. Amma ni abin da nake ta kira shine ta sauka akan wannan mukamin. Ba a kore ta ba fa, a ta koma gefe, da ita da su perm sec da director finance da duk wani wanda ya sa hannu haka, su koma gefe, a sa wasu daban suna yi. Amma ba yadda za a yi, mun ce wai muna demokradiya, ba mulkin soja ba, mulkin demokradiya. Duk mulkin demokradiya idan ka yi wannan abu za ka yi excusing ɗin kanka ma. An zarge ka sai ka koma gefe ka ce ka ba da dama ne a yi bincike. Amma har yanzu ba wanda ya a cikinsu, ba wanda ya ba a ma cire perm sec ɗin gurin a ce kai je ka can, director finance je ka can, accountant na office ɗin, director admin ku koma gefe, a sa wasu daban su yi har a gama wannan binciken. In ba a same ku da wani laifi ba dakala ba, ku dawo. Amma barinta akan kujeran tana minista kuma a ce za a bincike ta, ya za a bincika? Ya za a bincika? Allah ya sa kuɗin ba a biya ba, amma da an biya fa?
Da kuɗin ya tafi.
Da kuɗin ya tafi. To in tana kan gurin kuma fa, ai za ta toshe wasu bayanan da ake so a samu. Watakila ba wannan ba ne na fari, watakila akwai abubuwan da ya kasance kafin waɗannan a ɗan watannin nan da ta yi akai. To tun da haka ne, ta koma gefe a yi bincike. Kuma gwamnati ni na yarda cewa shugaban ƙasar nan da gaske yake so ya yi, zai ba mu mamaki. Shugaban ƙasar nan da gaske suke so ya yaƙi da cin hanci da rashawa, tun da mun gani abinda tsohon mai gidanmu Muhammadu Buhari bai yi ba, wannan yana yi, yana kwatantawa, muna gani. Ba mu san ko nan gaba zai gajiya ba. Duk abubuwan da ya shafi cin hanci da rashawa mun ga yana dan ƙoƙari a kai, ya dakatar da mutum ko ya sauke shi gaba ɗaya ko kuma ya ɗauki wani mataki. Wannan ma ai ya ce za a yi bincike. To a binciken shine mu, tunda minista ce, ta koma gefe. Ta koma gefe a gama bincike. Idan aka gama bincike ta ba ta da laifi, a mai da ita, kada ya batta a kan kujeranta. Na biyu, ita Sadiya Umar Faruk, ita ma tunda a duk a wannan ma'aikatan ne, kada a yi wasa da cin hanci da rashawan nan. Muna roƙon su dan Allah su ji girman Allah. Shi shugaban ƙasar nan musulmi ne, ya ji tsoron gamuwansa da Allah, ya tsaya yadda ya ce zai yaƙi wannan illa, ya tsaya ya taimaka a yaƙi wannan illa ɗin. Saboda duk wanda aka same shi, ko shehu ne ɗansa, aka same shi da cin hanci da rashawa, kada ya ƙyale shi, a hukunta duk wanda yake da wannan matsala. Don ciwo ne, wata kansa ne da ta hana mu zaman lafiya, ta hana 'yan uwanmu zaman lafiya, ta hana ilimin 'ya'yanmu, ta hana lafiyan 'ya'yanmu, ta hana tsaron ƙasa. To duk waɗannan ba wuce in aka yaƙi cin hanci da rashawan nan, shine za mu zauna lafiya mai abin nan. Kada shugaban ƙasa, ko da su waye, Don ƙarshe za a zo a ce wasu sun je a roƙe shi a yi abin nan. To kada a roƙe shi, kada kuma ya yarda, ya bari a bincika. Idan aka sami baiwar Allah nan da rashin gaskiya, a hukunta ta. In ba ta da, in tana da gaskiya, a batta, a kuma yafe, a rubuta a ce tana neman gafaranta, ta gafarta wa mutane.
A honorable, akwai zarge-zargen da ake ta yi na cewar akwai haɗin baki a tsakanin su ma'aikatan, wanda ake ganin kawai kashe mu raba ne. Ana ganin cewar idan har kaga irin wannan abin ya fashe, to kawai ka ƙi ne, ka nuna cewar kai kaɗai kawai za ka handami abin ba tare da wasu ma ka musu sun ci ba.
Wannan zarge-zargen ya fi shekara 20 ana yin haka. Watan idan ana zargin 'yan siyasa ne kawai, amma manyan daraktocin gwamnati sun fi 'yan siyasa kuɗi. Kuma ina suka samu kuɗin? A cikin asusun gwamnati.
Subhanallah.
To idan wannan zargi da ake har tun da zargi ne har yanzu bai tabbata ba, ana haɗa baki. To wannan haɗa bakin shine muke ƙoƙari a daƙile ta. Idan yau aka dinga samun wanda za su dinga fasa kwai, suna fasa kwai, suna fasa kwai, kada ƙaramin ma'aikaci ya faɗa a zo a kore shi don shi ya gano ga inda za a yi je sa har aka samu leakage. Yanzu haka ai wani ne ya sa aka samu leakage din wannan abu, shi yasa ya fita. To bai fi ƙaramin ma'aikaci ba. To in ana ba su dama suna abin da ba su yarda da shi ba, suna fito da shi. Yanzu na faɗa a wancan shirin da muka yi da ku, na ce 'yan Najeriya na da ba su ne yanzu ba. Social media na nan, za a ɗauka a yada. Don haka mutane su kiyaye. Abinda ni nake so, wannan haɗin bakin da kai tambaya a kai, gaskiya zarge-zarge ya yi yawa irin wannan. Amma tun da shugaban ƙasa ya sa masu sa mishi ido bayan wannan Dr. Hadiza, akwai waɗanda ya sa waɗanda mutane ma ba su sani ba, wanda za su sa masa ido akan irin waɗannan cin hanci da rashawa da wasu abubuwan da ake yi. Kuma ya tabbatar da cewa waɗannan mutanen ba irin na Gudaji Kazaure mai da za a zo a blocking ɗinsa ba. A'a, mutane ne ya sa. Gudaji Kazaure ba don ya zo ya faɗa ba, ba a san cewa shugaba Buhari ya natsa shi ba. To haka shugaba Tinubu ya naɗa waɗansu wanda suke sa masa ido akan kowane ministry. Kuma duk wanda aka same shi da wannan rashin gaskiyan, ban yi tsammanin shugaban ƙasa zai bar shi ba, ko dai ko kai waye. Amma kada ya dinga jin wasu su tashi su sa manyan rigunan su ko su sa wasu abin nan su je su same shi ce a rurrufa, a yi haƙuri, wannan namu ne, ko ya rufe idonsa ya yi hukunci. Ko waye abin ya shafe shi, a hukunta shi.
Na'am. To a honorable, idan muka kalli wannan al'amura ga baki ɗaya, shin ina za a kawo ƙarshen wannan turka-turka na badakala, musamman ma ita wannan ma'aikatar, a ce yau wata ta tafi kuma ana zarginta da wasu badakaloli, 'yan Najeriya sun jima suna zargi, sannan kuma a ce ga wata tashin farko? Akwai hanyar da za a iya biya domin a toshe wannan al'amari a wannan ma'aikatar?
Ai a wannan ma'aikatan yadda za a bi a toshe wannan al'amari yana da wuya, domin watan kuɗi ne. Wancan fa ta ce ta ciyar da muna corona, ta ciyar da 'yan makaranta bayan da an rufe makarantu.
Wataƙila gida-gida ta ringa.
To kaka ba za mu karyata ta ba, wataƙila akwai hanyar da ta yi ta ciyar da su. Kuɗi ne da ake bayarwa wanda da wuya ka samu alkalaman su mutane nawa aka ba su. Yanzu kamar an ce an raba wa mutane bashi, an raba wa mutane rance su yi wasu abubuwa. To waɗannan in dai a bankuna ne, kaga za a iya samun data nasu. Kwanan nan na yi magana cewa waɗanda aka ba su kuɗi, aka ce an ba wa kamfanoni su ɗebi mutane su kai su gidajensu a hutun Kirsimetin nan kyauta, ai ko su biya kashi 50. Na ce muna sauraron mu ji nawa za a ce an kashe, domin yawanci mutane kuɗin su suka biya fully.
Wasu ba kuma
Wasu ma ba su ba. To yaya za ka yi ka samu duk da zarar irin a irin wannan ake cin irin waɗannan kuɗaɗen? To toshe irin waɗannan leakage din, shugaban ƙasa zai ɗauke shi wani lokaci kaɗan, zai iya ɗaukan shi shekara ɗaya ko shekara ɗaya da wani abu a toshe irin waɗannan leakage, domin mutane ne wanda suna da wayo ainun. Wato ɗan damfara ba wanda ya kai shi wayo. To in yan damfaran nan da suka samu mukamin gwamnati suka riƙe, ba yadda za ka yi ka iya gano. In suka bulla nan, sai su bulla nan, in ka bulla nan, sai su bulla nan. To sai dai an yi bugun 'ya'yan kaɗanya gaba ɗaya, a samu a dirgije, a kore waɗannan baza gurbin, a sa mutanen da za su iya irin wannan ayyukan, saboda cin hanci da rashawan ya wuce misali. Har in kana tambaya na akan shi, sai in ma gigice, saboda abin ka je asibitocin mu ka ga yadda cin hanci da rashawa yayi mana ta'adi. Ka je asibitocin mu ka ga yadda cin hanci da rashawa yayi mana. Inda za a shugaban kasa zai toshe ƙofofin yana nan. Kada ya bi a media, Akwai hanyoyi da za a iya bashi ta ƙasa-ƙasa yadda za a toshe cin hanci da rashawa. Shi shugaban yaƙi da cin hanci da rashawa ya ce a ba su dama su binciki wanda ya suka ga yana kashe kuɗi ya fi ƙarfin samunsa, su bincike shi. Na yarda da wannan, zai iya kawo ƙarshen irin waɗannan. In mutum ya zo yana kashe kuɗin da ya fi ƙarfin samunsa, to a bincike shi, ina ya samu kuɗin, ina yake, me yake yi. Amma kawai mutum ya zo a garin ku ya zo ya ta kashe kuɗi ya fi ƙarfin samunsa kuma baya yin komai, to a bincika a gani. Kuma duk mutumin da ya riƙe mukamin gwamnati aka zo aka ga yana yin wasu abubuwan da ya fi ƙarfin samunsa, shi ma a bincike shi. Ba wai kawai a bari mutane na yin abin da suka ga dama ba. Kuma a ji tsoron Allah, kada a yi wa mutane wanda don ka san baka shiri da shi ka je ka mai wani sharri ko ka mai wani kazafi. A bi abin yadda kowa zai gamsu cewa da gaske ake, babu shafafe da mai.
Na'am, to dama wannan gaban nake so dama in tambaye ka dangane da cewar da ake ana amfani da ita hukumar EFCC domin kawai musguna wa wasu 'yan adawa ko kuma dai wanda ake ganin cewar ya ɗiba bai ba mutane ba. Kuma gashi a gefe guda kama fara amsa ita wannan tambaya din. Baya ga waɗannan matsalolin, shin ya dace tunda ana samun irin waɗannan matsalolin, ba ka ganin dacewar wannan ma'aikatar ya kamata a dakatar da waɗannan kuɗaɗe da ake turawa mutane ba gaira ba dalili, waya ce da sunan kayan tallafi? In dai har kuɗin nan za a iya cire, za a iya samun su, me zai hana, kamar yadda kai magana cewar a je asibitoci a ga wasu ababe? Na san akwai garuruwan da suke buƙatar ruwan sha, wasu na buƙatar wutar lantarki, wasu na buƙatar asibitoci, wasu na buƙatar makarantu. Ba ka ganin cewar wannan ma'aikata ɗin ya kamata mai da hankali akan irin waɗannan ababe?
Watan dokan da ya kafa wannan ma'aikatan ba maganar ruwan sha a ciki da sauransu.
Tallafi ne kawai.
Tallafi ne da jin kai wanda ambaliya ya same su ko wani masifa ya shafe su, da kuma jin kai da sauransu. To amma tun da wannan ma'aikatan, tun da aka kirkiro ta, ana ta samun badakala badakala. Ga asibitocinmu, yau aka ce jinya kyauta, yau aka ce jinya kyauta, to ina tsammani mutane za su samu sauƙi. Ko a ce misali yanzu gashi ana biyan NECO, ana biyan WAEC da sauransu, a ce an biya wa duk 'yan Najeriya, ba wanda zai biya kokobo, an taimaka wa ɗan talaka duka ya je, ba wanda zai biya koko, ai an taimaka da waɗannan. Amma a ɗauki kuɗin a je a ba wasu, bai shiga hannunsu ba, a ce ya shiga hannunsu. Ko a ce bari in tura maka 50,000 a account, ka bani 10,000, ka ɗauki 40. Kuma in ka tashi da account ɗinka ya nuna cewa 50,000, in dubu goma goma na mutum miliyan 1, nawa kake ji? Wanda za ka karɓa. To duk abin da za a irin wannan, a dinga sa wasu abubuwan da mutane za su gani, ba wai a je a sa wasu suna azurta kansu da gangan, kuma ƙasa tana ta shiga wahala. Mutane, talauci ya yi yawa saboda cin hanci da rashawa ya kawo talauci ya yi yawa. Mutane ba sa tunanin cewa ka ji tsoron Allah, ka ba mutum 50,000, ka zo ka ce ya kawo maka 10,000. To in aka bi irin waɗannan aka tattace duk wanda aka ba su waɗannan tallafin, in aka ce su faɗa tsakanin Allah, za ka ji wasu sun ce sun ba da wani abu.
Na'am. To a bari mu karkare wato a wannan zagaye din da batun maganan wato digirin nan na bogi da ake ta yawo da shi, wato dan Kwatano, wanda wani dan jarida, wato wanda yake aiki da wata kafar jarida, ya je shi ya wallafa a shafinsa na cewar ya kammala digiri ɗinsa a sati 6, har ma ya samu shaida daga jihar, wato daga ƙasar Kwatano. Har ma wannan abin ya jawo hankalin su mahukunta ƙasar nan, musamman ɓangaren da suke lura da jami'o'i, inda suka dakatar da wasu jami'o'i kusan 54, ciki har da wasu na ƙasar Amurka, wasu ƙasar Benin, Rwanda da dai makamantansu. Me za ka iya cewa kan irin wannan?
Wato wannan ɗan jarida, ina tsammani ya kamata a bashi National Honor Award. Irinsu ne ya kamata a basu abun nan na girmamawa, domin ba ƙaramin yaƙi ba ne ka je ba yadda. Wato shi ya sa gini yake rushewa a kanmu, asibitoci ba likitoci ƙwararru, hanyoyi baya zama mai kyau, saboda mutum zai ɗauki kuɗi ya je ya sayi digiri, saboda an ce in baka da digiri kai abin dariya ne. To kowa yana son ya zama akalla a ce yana da wannan kwalin digiri din, wanda duk duniya yanzu ba maganan kwalin digiri, me ka iya, me za ka yi.
Wannan Gaskiya ne.
Me ka iya, me za ka yi. Ai yanzu za ka ji gini ya rubuta akan mutane saboda irin wannan masu kwali digiri a Kwatano. Mutum ba injiniya ba, amma an ce ya zama qualified engineer, har ya tafi NYSC, Ya je ya yi, daga nan kuma ya sake zuwa kashe kuɗi a sake bashi masters. Daga nan ana kiran shi professor ko doctor wani, alhalin ba bai yi karanta komai ba. Daga sakandare nan bai karanta komai ba. Muka samu likitoci jebu. Akwai wani hira da AIT ta taɓa yi shekarun baya da wani likita, ya faɗi abin tsoro, ya ce likitocinmu kashi 80 jebu ne, kuma ba yadda ka iya da su saboda akwai kwali a hannunsu. Kamar yadda wannan ya samu digirin ɗan Kwatano, haka ya ce haka suke yi. Za a je ne kawai a yi abin. Yaushe za ka je ka ba mutum a rubuce abin da bai karanta ba, ba shi da iliminsa? Ba shi da iliminsa. To ba kada shugaban kasa ya yi wasa bayan wa'annan da aka dakatar, a bincika duk wa'anda suke da wa'annan takardu, a bincika a tabbatar na gaskiya ne, a bincika a tabbatar na gaskiya ne. Ba da za ka yi ka tura yaron ka waje je can yana ta shan cocaine, yana sassan su, kawai ka je ka biya kuɗi sai ya zo yana da masters ma, haka kawai bai yi karatun ba. A zo a ɗauki ma'aikata ko a ɗauki asibiti a bashi, alhalin shi ba likita ba ne. Mutane su yi ta mutuwa, ba ƙwararren likita ba ne. An sa mutane rayuwarsu cikin wani hatsari. A zo a ce ai injiniya ne, ai a Amerika yi karatu ko a Kwatano ya yi karatu. A zo a ɗau gini a bashi, gini ya zo ya ta rubtawa da mutane saboda irin wannan digiri ɗan Kwatano. A wannan digiri ɗan Kwatanon nan, shugaban ƙasa da ministan ilimi, na san ministan ilimin nan sosai, ba zai yi wasa ya bari wannan abu ya tafi haka ba. Kuma muna daɗa kiransa ya daɗa jaddadewa, dole ba ma jami'o'in waje ba ma, har na cikin gida, har na cikin gida a bincika. Duk wanda aka same shi da kawai biyan kuɗi yayi ya samu wa'annan kwalin, a hukunta shi. Dama akwai doka, a hukunta shi. Ba yadda za a yi A hukunta jami'an, a hukunta jami'an.
jami'ar.
Ba yadda za a yi a zo ana ba mu likitoci jebu, ana ba mu architect jebu, ana ba mu engineer jebu, ana ba mu quantity survey jebu, ana ba mu survey dukka jebu. A har aikin ku na jarida, a je a ɗauko waɗanda ba su bai karanta ba, ba su da ƙwarewa, a sa su. Wallahi akwai wanda zai ƙware a aikin jaridan ba bai taba karanta jarida ba, kuma ƙwararre ne. Ina da mutumin da yake Jos, aiki kawai yayi da Turawa asibiti, wallahi duk jinyan da ka amma bai da takarda.
Allah sarki.
Duk abin da ka sani zai taba in ya ji zai gwada kai ce abu kaza ne, amma shi dai ba zai maka aiki ba, kuma ya rubuta maka ya ce ka je ka samu likitoci. Ka ba shi da kwalin amma ya kware saboda zama da wanda suka iya. Shine ai nake ta ga mutanen da suke automobile engineering, motansa zai lalace, amma sai ya zo gurin Audu mai makanike wanda bai taba ko firamare ba, amma ya kware akan gyaran. Zai ce ta da motan, in ya ji zai ce maka abu kaza ne ya lalace, ya kware. Shi yasa nace a ajiye maganan kwalin digiri, a dubi mai ka iya, mai za ka yi. Amma wa'annan kwalin digirin yasa ake zuwa a kawo muku digiri dan Kwatano, mutane su zo su kwabawa, bai san abu ba, a bashi saboda dan wani ne. Yanzu wannan dan jaridan ya ce ya kashe 600,000 da wani abu kwata-kwata ya samu wannan, kuma aikin jaridansa ya kai shi, kuma doka ta bashi, doka ta ba ku dama ku 'yan jarida ku je ku binciken kwakwaf, ku yi shigan bultu, ku tabbatar da cewa wannan abin da ake yin akwai gashin gaskiya ko rashin gaskiya, ku tabbatar kuma ku faɗa wa duniya. Haka 'yan jarida suke a kwarewa. Shi yasa wannan ɗan jarida ya kamata a yaba masa, ya kamata kuma hukumar abin da take bada National Honor Award ta kira shi a cikin waɗanda za a ba su bana, a sa hadda shi akan aikinsa na jarida, ya binciko abin da ya gagari kowa bincikawa. Akwai 'yan jaridan da suke sai da ransu su je su hira har da 'yan Boko Haram, su je su yi hira har da su Turji, su kawo mutane cikakken bayani, ya wuci jita-jita. Aiki ne mai kyau, aiki ne wanda dole kuma a yaba mutum. Watan rashin yabawa wa mutumin kirki ya sa cin hanci da rashawa. Na sake dawo da wancan maganar cin hanci. Rashin yabawa, idan mutum ana yaba masa, ana tuna cewa ya yi abin kirki, a yaba masa. Mutum ya kyamanci cin hanci da rashawa, a yaba masa. Mutum yanzu kan wannan dan jaridan, a yaba masa, a dubi wani guri da yake na yan jaridu ne, a sa sunansa, domin ya yi fice, ya je ya tabbatar da abu, ya kashe dukiyansa. Dukiyan nan ba wani gwamnati ne ta bashi kuɗi ba, kuɗinsa ne ya je kashe domin ya samo cikakken mai ke faruwa. Ya sa gaba ɗaya gwamnati, ba ma na Najeriya ba, gwamnatocin ƙasashe da yawa yanzu su Kotono, su Benin Republic da su ina, a kiyasi za su yi asarar biliyoyin da suke samu Daga Najeriya wanda suke zuwa gurin, saboda in ka je kai ka ce ka zo certificate na gurin, ka zama lesson, ka je kai ka je ka sake karatu. Yawwa, amma akwai waɗanda suka yi na gaskiyan, sai a tantance a samu wanda ya na gaskiyan. Amma ba yadda za a je kawai a sati 3 zuwa sati 6 ka zo ka samu digiri.
Na to honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu dan dasa a daidai wannan lokaci, wanda shi ne zai ba mu dama mu je mu yi wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo game da buɗe masu kallon mu kira. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A daidai lokaci za mu je hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo za mu buɗe muku layi domin kuma ku kira ku bayyana naku ra'ayin. A duka sai mu ce a dakace mu.
Shirye-shirye.
To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan ban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam lokaci yayi da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana na ku ra'ayin dangane da wato tattauna da muka yi. Ga lambar wayan nan akan akwatunan talabijin ɗinku, kuna iya kira kai tsaye. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Mala Abdul Fattah, barka rana, barka da ƙoƙari.
To barkan ka dai.
To masha Allah, ina ma bako barka da zuwa wannan gidan mai albarka.
Na'am, yana amsawa.
To masha Allah, kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Na'am.
To na ji sharhin kanu na shike na ji bako da ya kan bibi akan abubuwan da suke faruwa a ƙasa. To wato ni abin da nake jiho tambaya zuwa ga babban bako. Ita wannan ma'aikata da ta wadda Sadiya ta riƙe ɗin nan, wadda ake so ta dawo da waɗannan kuɗin, to shi babban bako yana da yakinin cewar har in aka dawo da waɗannan kuɗin, wai shin za a yi talakawa aiki su ko in sun za su ƙara muku cewa? Wata kan mu abin da ke kawo mamaki a ƙasar nan, sai ka ga fata, sai ga an kwato kuɗaɗe a hannun mutane, to amma kuɗaɗen maimakon ka ga kamar irin yadda aka yi lokacin Buhari PTF ɗin nan, ka ga ko ina an baza ayyuka, an ce ga makarantu nan an yi da waɗannan kuɗin, ga magunguna nan an ka kawo kowane asibiti na Najeriya, sai ga kuɗin an yi shiru da su. To mu in har irin wannan kuɗin za a ce za a an so su kuɗin, amma kuɗin ba su zama in ƙasa alheri ba, to tsakanin da Allah gwanda a mu baiwa Allah mai kuɗinta a hannunta, saboda tana da iyalanta, tana da ƴan uwanta waɗanda za su taimaka ma, kuma ya tabbatar da cewa waɗannan mutanen ƴan uwanta suna ci a jikinta, suna kyautata musu. To har in za a an so da kuɗin, a ce waɗansu ne za su kundin biya ƙungiya su kwashe kuɗin aiki da ƴan ƙasa a ƙiyin komi ni wallahi ban ni ban alfaharin cewa an so wannan kuɗin. Fatan mu a nan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su gyara mana talaka, kuma ya tsaya ya natsu sun zaɓi, ya tsaya zaɓi wanda zai fi damshi da ya a cikin wuta. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. Ga dai lambar wayan nan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kiran mu domin shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudunmawar dangane da abin da muka tattauna. Wanda maudu'in namu mun tattauna ne akan badakalar da yake faruwa da wato zarge-zarge a ma'aikatan nan ta jinƙai. Hajiya Salamatu, na ga kina ta ƙoƙarin kira, lambar da ya shi shigowa saboda matsala ta sadarwa, amma dai kuna iya kokartawa. To a ranka daɗe, kafin mai kira na gaba, bari mu kalli kalaman shi Habu Oga Kantin Sauki daga Dabai a jihar Katsina, inda yake magana cewar kamar sata ne ta sace sata. Wani ƙwarin gwiwa kake da shi na cewar idan aka kwato waɗannan kuɗaɗen za a yi wa mutane a aiki, wanda har ya ba da misali da lokacin Buhari wannan PTF din aka kwato kuɗaɗe akan zo a baza ayyuka ma al'umma su gani?
Eh to ai na ji shi yana ganin cewa a batta saboda tana da iyalanta da sauransu. Ai kuɗin har da naka iyalan a ciki. Kuɗin zai je ya sami naka iyalan ne. Ai sata sata ne, sata duk kowane addini bai yarda da shi ba. In matuƙa ya tabbata ta yi sata, a mayar da shi kuɗin ƙasa. Idan ana karɓa, mutane za su daina yin satan.
Amma bari mu je kira na gaba kafin nan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma alaikum assalam. Abu Fatah.
To mutanen Bauchi, barka da wannan lokaci.
Suna na Bashir daga jihar Bauchi.
To Malam Bashir, kwana da yawa.
To alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Na'am.
Wato Abdul Fatah, gaskiya maudu'i ya yi kyau, kuma muna ma babban bako barka da zuwa, ko da yake ya wuce bako.
Yana amsawa.
To abin da za mu ƙara faɗa a kan
To gashi mun rasa wannan kira na Malam Bashir daga jihar Bauchi.
wanda kuma na ga kamar ya kwararo bayanin nasa kuma yana da matuƙar muhimmanci. To Malam Bashir, ga dai lambar wayan nan, kana iya ƙoƙarta ka ƙara kiran mu a wani karon domin ganin cewar ka samu shigowa ka ba da taka gudumawar dangane da abin da muka tattauna. Ga dai maudu'in nan, badakalar cin hanci da rashawa da ake zargin ita ma'aikatar jinƙai da hanyoyin da za a iya bi domin ganin an kawo ƙarshen su. In ba ku manta ba, zarge-zarge dai sun yi mugun ƙarfi sosai a cikin wannan ita ma'aikata ta jinƙai ɗin nan, wanda mu muna magana kullum muna ƙara faɗa cewar wani daga ma'aikatar jinƙai yana iya zuwa ya zo shi ya kare ita wannan wato ma'aikata tasu da irin zarge-zargen da ake musu. Ƙofa a buɗe take na kowa, kuma ba mu ɗauka don mu ci mutuncin wani ko don mu wannan ba. Mun ɗaura mun yi shirin ne akan irin zarge-zargen da ake ta yi a ita wannan ma'aikata. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Fata.
Na'am.
Eh, nace babban bako ya dan fahimci abin da ne cewa ce mu in Abu Oga ne da wata in har za an so kuɗin ya kasance cewar ai na san akwai na iyali na a cikin kuɗin, kuma akwai ma akwai na haƙƙin ma ɗan ƙasa ne, akwai na haƙƙi na kai. To in har za an so kuɗin cewar kuɗin ba za su yi na ɗan ƙasa amfani ba, ba za a bara su komai ba, to ai ba amfanin karɓowa. Wanda ita ma tana da iyalanta da ƴan uwanta, nake cewa a bar musu su yi amfani da kuɗin, ko da motoci suke hawa bai ganin wasu sabbin motocin a ce wa'annan ai motoci ne ta so da wa'annan kuɗaɗen, muna kallon irin motocin nan, amma su wa'annan kwashe kuɗin kuma za su ƙare kuma su ƙara kaiwa wani guri. To fatan mu a nan dai shugabanni na gari muke fata a Najeriya, Allah ya haɗa mu da su ba su lafiya daga Abu Uba Dabai.
To muna godiya, ya yi gyara ne akan abin da ya ji muka fara matashiya dangane da maganarsa dai. Yana maganan waɗannan kuɗaɗe idan har za a iya karɓo su kuma ba su a zo ba a yi amfani da su ba, yana ganin ma ba ma amfani inda ba za a raba 'yan Najeriya ba, kawai a bata ita da iyalanta da sauran 'yan uwanta kawai su ci, tunda dai za a da su sata ta saci sata.
To ai wannan maganar da yake faɗin, ai muna son a hana satan ne. In aka
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Allah, ta je kiran wata namba na taɓa da Allah ya haƙuri.
Na'am, muna tare da kai.
Ai duk mutumin da aka ce ya yi sata, a ce an bar shi, an bar shi da dukiyan, wai saboda in an karɓa ma ba abin da za a yi. A karɓa ai ba nashi ba ne.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Lafiya kalau, inda kake da akwai dan hayaniya, ko za ka dan gusa daga wajen domin kai mana bayani mu ji.
Hello, kace?
Ka dan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Na mene?
Ka dan rage sautin TV ɗinka, volume ɗin yayi yawa.
Ok, to na rage, na rage. Salamu alaikum.
Yawwa, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Sabiu ne daga jihar Bauchi.
To Malam Sabiu, ina gudumawar ka cikin abin da muke tattaunawa?
Gudunmawa na da nake tattaunawa, na yadda da wannan shirin da kuke yi, Malam Saraji, wanda kuke bincike akan batan gallan da ake yi a ƙasar nan, na yadda da shi, kuma mun imanin cewa mu yan jaridu ne masu bin haƙƙi da gaskiya saboda kawo ci gaban kasa, musamman ma akan wannan tsohuwar ministan jin kai Sadiya Faruk. Ni na yadda da binciken da ake mata saboda irin batan gallan da matan nan aka dinga zarge-zargen ta a kai. Mun yadda wallahi a bincike ta, mun yadda da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu su ba da gudunmawa gurin binciken ta sau da kafa a duk inda ta shiga, duk abubuwan da ta yi a ofis ɗinta a bincika. Muna fara goyon baya a wannan gidan jaridan.
Muna godiya.
Kuma fara goyon baya ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a bincike wannan matar.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Kana magana da Alhaji Hakiru Suleiman daga nan Katsina.
To barka da shigowa Alhaji Hakiru, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Ya aiki, ya hidimomi, ya kuma muna babban bako barka da zuwa.
Yana amsawa, menene gudumawarka a cikin shirin?
Gudunmuwa ta shine rashin hukunta waɗanda ke sata kuɗin shi ke sanyawa kowa yake ɗauka, kuma in an naɗa wasu su je ka karɓo kuɗin, su ma kuɗin za a ba su. Magana ce ka ji ta nan wajen nan aka yi ta nan kuma ake kice ta nan za ta ƙare.
Subhanallahi.
Dan haka gwamnati ya kamata ta san wa za ta riƙa turawa binciken kuɗi ma ire-iren waɗannan.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ta kula lafiya.
To amin ya Allah.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
To Hajiya, barka da wannan lokaci.
Da kai da babban bako, mun ji jawabin ku, amma ba ma duka na ji ba gaskiya.
Na'am.
In ne maku ta alkhairi, ana magana akan Sadiya ne ko?
Eh, a kan ita ma'aikatar ne ake magana a kai, zargin badakalar kuɗaɗe da ake a ma'aikatar jinƙai.
Na san zargin da ake yi, haka nan ta razana take cewa ba ta lahiya. Abinda muna ganin shugabannin wa'anda suka ci kuɗin, in sun je su mangare cikin kotu, in an kai su kotu ko EFCC din, ba haka nan suke mangarewa ba. Tsoro ta ji shi ya sanya ta ce ba ta lahiya. Ai duk Najeriya kowa ya san badakalar da ake yi. Abubuwa ne sun rikice, mutane da yake ba ma gaskiya kuma suna son su ci kuɗin talakawa. To da an kai su kotu kawai sai su suma. Ita ma da ma haka ta yi, ana kai ta kotun ta ta mangare, shi kenan sai asibiti, sai a ban magana. Dama wannan ai wannan faraganda ai mun an riga Najeriya an riga an saba da ita. Kawai EFCC za ta kamo mutane kamar da gaske, kuma alhali ba da gaske ba ne ba. Abubuwan da suke kawai suna yin abubuwa kamar sun rena mutane talakawa 'yan Najeriya. Mu kuma ba abin reni ba ne ba, saboda muna da ilimi, mun san abin da muke. Tun ba ma matasan mu wa'anda ba abin da ba su sani ba. Kawai ana dai kyalewa ne ya sanya dan dai Najeriya ta zauna lafiya. Kuma talakawa mabiya ne akan ƙasarsu, suna son ƙasarsu, shi ya sanya ka ga ana zaune lafiya. In bacci haka nan, duk kuɗaɗen da wa'annan shugabanni suka ci, wai in sun je kotu, kotu ta gayyato su kawai sai su so ne wai sai asibiti. Nawa aka yi? Ita ma da haka za a yi, ba wani abin da za a yi. Kawai dai ana ta surutu ne, amma wallahi wallahi gwamnati nan ba wani abin da za ta yi. Kawai wani abin gani kawai dai iyaka in sun ci sun ma ci ma kansu, ba wai mu suka ci ma ba. Duk wanda ya ci kuɗin gwamnati, ya ci kuɗin talakawa, ya tsarci gaban shi da Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah zai saka ba wanda ya da ake ciki na matsalar rayuwa, Allah zai saka ma talakawa. Ku huta lafiya.
To muna godiya.
Sai an jima. Allah da ƙasa.
Amin ya Allah. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, barka da aiki.
A kaɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka, ƙaran volume ɗin yayi yawa.
Ok, kana tare da Abubakar Dogo daga jihar Bauchi, dan gwangwan.
To ko za ka ɗan gusa daga, domin hayaniya yayi yawa inda kake ɗin nan.
Ok, kana ji na?
Muna jin ka.
Yawa, to a wannan maudu'i da kuka ɗauko, maudu'i ne ba a gaskiya mai matuƙar muhimmancin gaske, musamman ga duk wanda ya samu kansa a matsayinsa na ɗan Najeriya.
Na'am.
Hello, kana tare da
Muna tare da kai, har yanzu dai hayaniya yana iso mu nan.
Ok, to abin da yake faruwa shine yanzu kaga ana ƙoƙarin tsohuwar minista, abin da ya faru ko kuma EFCC sun yi inviting ɗinta domin ta je ta amsa wani ba'asi a wannan ma'aikatan, sai kuma gashi president minista wannan tana kai wani abun kunya wanda ta aka yi kullu, wanda itan kafin waccan ma ta je ta ansa petition din da EFCC suke neman ta da shi, sai ga kuma ya faru akan wacce take kai ma a yanzu. To amma abin da ya bamu mamaki, hidiman kasan nan, ita wannan ma abin ya faru da ita, har yanzu wanda ya bayyana ga kuɗi an tura private account, wanda through government account ya kamata a ce an samu wannan kuɗi, ita kan ma ba a ce komai, gwamnatin tarayya ba ce magana har yanzu akan ta ba.
Na'am.
To gaskiya wannan kuskure ne wanda a ƙasar nan ya kamata a ce mutane an tashi tsaye domin gyaran ƙasa. Domin duk wani ɗan ƙasa yana so ƙasansa ta ci gaba, yana so irin wannan kurakure na abun kunya idan duniya a ce ba a ƙasansa ake yin sa ba.
Na'am.
Da fatan gwamnatin tarayya za ta gyara, mu masu yi wa gwamnati biyayya ne. Kuma idan aka yi bincike aka nuna talakawa, eh, ga binciken da aka yi, ga hukuncin da aka yanke, kai ma a junanka ba za ka iya cutar na kasa da kai ma ba abin da ya shafi gwamnati ba, domin ka san akwai hukunci kuma ana bin dokoki yadda ya kamata.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da
Da fatan za ku tashi lafiya, Allah ya bada sa, Allah kuma ya sa kasa a gyara. Muna yau kuma masu gwamnati a goyon baya 100%, amma muna miƙa kokenmu da gwamnati ta gyara domin kasa ta tafi tsari mai kyau.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode, ya gode.
To mutanen jihar Bauchi kenan, inda yake ma kamar yana wajen yin sana'arsa ne, domin hayaniya ya yi yawa a wurin.
To masu kallon mu, a gurguje za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu domin karkare shirin, wanda za mu ba bakon mu dama domin ya mana fashin baki akan wasu daga cikin kiraye-kirayen. Ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin wannan shiri don ba da taku gudunmawar taku dangane da abin da muka tattauna. A Honorable, kaji wasu a kiraye-kira daga sassa daban-daban, musamman ma daga jihar Bauchi. Kowa ya bayyana irin nashi ra'ayin dangane da abin da ya faru, wanda sun fi karkata ma akan zargin da ake ita tsohuwar minista Hajiya Sadiya Umar Farouq da ita wanda ta wato ta gaje ta.
To, kasan Sadiya tana da rawan da ta taka a Bauchi.
Kuma lalle dai kam.
Saboda haka siyasa zai shiga cikin sha'anin nata a jihar Bauchi. Domin ta aure dan jihar Bauchi, kuma ta taka rawa sosai a tafiyan siyasan shi mijinta.
wajen
To amma in ka lura, yawanci kiran daga jihar Bauchi ne sai Katsina, duk akan kuma ita ba sa ma maganan wannan Ita wannan da abun.
Tafiye-tafiye.
To abun da ke faruwa shine cin hanci da rashawan, kamar yadda wani mai magana ya faɗa da wata hajiya ta faɗa. Kada a dinga cewa ba za a yi komai ba, haka kawai za a yi ta a'a, ku dinga fata na gari. Fata na gari, ku dinga fata, ka dinga ce Allah ya sa. Ba yadda za ka yi kana cikin motan ka dinga ce kai ba mu da direba, direba na ba qualified direba ba ne, zai iya samu a rami, Allah sa ma ya samu a rami, ba abin da zai yi ba. Nan ba fata ba ne, ka dinga fata na gari tunda kana da cikin Najeriya kuma Tinubun ne direban. Kada ka dinga ce ba qualified, a'a, ka ce kwararren direba ne, Allah dai sauke mu lafiya, Allah sa ya iya kai mu. Amma ka daina cewa a'a, ba za a je ba, za a yi ba za a yi. In kana wannan fatan, abin ya zo ya shafe mu, ba za mu ji daɗi ba.
To bari mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, magana da Malam Abdulwahab.
Na'am, daga ina?
Hello?
Na'am, muna tare da kai.
Ok, Malam Abdulwahab. A ce da Kaftan Radio ne ko?
Eh, Kaftan TV kake kira, na'am.
Yawwa, da farko sunana Muhammad S. Sadiq.
Daga ina kake kiran mu?
Ina kira daga nan ainihin Fatakwal, babban birnin jihar Rivers.
To ina gudumawarka?
Gudunmawa ta guda ɗaya shi ne, kuma ina son ɗan ƙara ɗan tunatar da ku wani abu. Wani lokacin mutane suna ɗan wahala neman layin kuɗi da baya showing a kan akwatin talabijin ɗin shi layin gaskiya. A ɗan ƙoƙari a gyara saboda su mutane ba su iya samu. Abin da ɗan contribution a ciki shi ne su 'yan siyasar mu na Najeriya mu wato ba su ce tsoron Allah ba kamar da suke tsoron wasu manyan ƙasashen duniya. A yau da Allah sa ce wasu manyan ƙasashen duniya za su sa idanu a kai mu Najeriya su da sun gyara. Wani wasu da su musulmai ne ma, amma ba su tashin alkiyama ma da da gaskiya ba ne. Saboda ni na baka alkur'ani ka rantse, a rantse kan cewa za ka yi mun adalci. Ni kuma matsayina kala ba da ƙarfi ba da komai da gun cikin su, na ba ku amana, amma da gun cikin su kun iya da wannan amanar ku yi. Yanzu misali abin da ya faru da ita Sadiya Umar, ba gama da wancan wai na cewa ana zaton wuta a makera ta ƙara tashi a masaka. Kullum mata suna cewa ba ba su yanci ba, ba su menene ba, an ba su ga abin da ke ta faruwa gare su. A ce mace za ta ɗauki abun da sama da mutane miliyan 10 za su iya amfana shi su shafi tufatar da mutanen su, mace kwa ɗaya, kuma alhalin tana ƙarƙashin wani ne again. Amma kullum akan cewa ba ba 'yan mata yanci ba, ba a kaza ba, ba a kaza ba, sannan kuma an ba su din ma har yanzu kuma ba ta sake gani ba. Kuma mu a gun iyayen mu mata ya kamata a ce mu samu wannan jin kai din saboda tausayi irin nasu. Amma ka ga gaba ki da al'amuran ya ƙara komawa wani abu daban kuma. To ba dai abin da ya cewa da wannan ƙasar tamu ne da gunke su, ba wata ƙasa da muke da ita sai Najeriya. Duk wanda kace ka tafi da gunke su, Najeriya da ƙara dawowa. Kuma Allah ya albarkaci ƙasar mu da zaman lafiya, alhamdulillah. Iyali talakawa da ake ma wannan abu, wata ƙasar ne ba ta da irin wani abubuwan da ake yi ba.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. To muna godiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. To muna godiya. Na'am, to akaram kalla, muna sauraron ka, muna da ma minti 2 ne da ya rage mana shi.
Ok, to mutane watan suna abin nan, su daina mummunan fata, su daina cewa abin ba zai gyaru ba. Kullum ka dinga sa akan zai gyaru, zai gyaru. Kamar shi mai magana na ƙarshe da yake magana, mata sun daɗe cewa mun tattoshe musu hanyoyi, ba su za su iya yi za su. To tun ga Roma Ate wanda ta taɓa yin speaker, ba ta daɗe ba ga zargin da aka zo aka badagala a kanta. Kamar yadda ya faɗa, iyayenmu mata mun san su da tausayi.
Amma yanzu duk wanda aka dan bata wani mukami, in banda in kun Okonjo Iweala ba, ba wanda zaka samu ba a mata wani zargi ba. Zaka samu akwai wata zargi. Wani tsohuwar minista lokacin Buhari, ita zargin certificate ta tafi. Sai ka samu wani abu daban wanda sai ina ta tunani, matan ne kuwa da muka sani da iyayenmu mata masu tausayi wanda ba sa son wani abu da zai shafi ƙasa, amma yau a ce wai mace za ka ji ta ɗibi wa'innan dukiya. Idan har da gaske ne sun ɗiba, ina suka kai? Me kuma suke yi da shi?
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Zuwa yanzu labarin ma da yake yaɗuwa, shugaban kasa ya ma dakatar da ita ministan kamar da kake magana.
Wato.
To, ƙwarai da gaske, masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar kamar da aka sani, sai kuma mai lura da shirin Umar Muhammad Gombe, shugaban sashen Hausa, sai kuma bakon nawa Honorable Umar Musa Gital. Da haka nake mana fatan mu ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah rufa mana asiri.